Tofa, salamu alaikum. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ARSAP sun fito sun ma manema labarai dalilin da yasa suka ɗauki wannan doka na cewa duk mai yin aiki da Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar ba tare da izinin wannan hukuma ba za a hukunta shi. Jama'a, salamu alaikum. Masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. A kwanan nan dai an fitar da wata sanarwa wadda wannan sanarwa ta ɗauki hankalin mutane da dama a cikin ƙasar Nijar dangane da wannan hukunci da ma'aikata mai kula da harkar sadarwa ta ƙasar Nijar mai suna ARSAP ta fitar, inda ta ce duk wani wanda yake aiki da Starlink wanda ya zamanto yana neman kuɗi ne da wannan Starlink wanda ake kira da Wi-Fi zone, ya zama wajibi idan kana so ka yi shi a ƙasar Nijar za ka je ka samu izini daga wannan ma'aikata ta ARSAP. Idan kuma ka kauce ma haka nan aka kama ka kana gudanar da wannan aiki na Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar ba tare da izinin wannan ma'aikata ba, za a iya kama ka a tsare ka a gidan kaso na wata 3 zuwa shekara guda da kuma tara daga miliyon 30 har zuwa miliyon 60. Wannan abubuwa a kwanan nan dai su ne ake tattaunawa a ko'ina a cikin faɗin ƙasar Nijar domin maganar ta yi yawo sosai. To albishirinku. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan babban ma'aikata ARSAP sun fito sun ma manema labarai dalilin da yasa suka ɗauki wa'innan matakai kuma dalilin da yasa aka ɗauki wannan hukuncin. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin meye dalilin da yasa aka ɗauki wa'innan matakan. Domin wannan fira an yi ta ne a yau tare da ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan ma'aikata ta ARSAP. Sun shaida ma manema labarai dalilan da yasa suka ɗauki wannan hukunci. Don haka sai mu je mu yi kallon wannan labari a tare da ku. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu je mu sha kallo lafiya.
Muna muku matuƙar godiya da wannan zawar da kuka yi da ƙarfi wurin wannan muhawarar da mu ƙungiyar da ke kula da gyara hanyoyin sadarwa da na saƙonni da ake ce ma ARCEP muka tsara. En fait, wannan taron abin da ya sa muka yi shi saboda mu aikinmu inda na faɗa muku yanzu kula da hanyoyin sadarwa da na saƙonni. To a cikin wannan in kuna tuni yau da kamar wata 8 ƙasar Nijar don a cikin shugabancin CNSP da gouvernement don muka samu muka ba da dama ga ƙungiyar Starlink su samu su zo su aza na'urorinsu cikin ƙasar mu ta Nijar. To wannan niyya da gwamnati ya ɗauka saboda a rage wahala ta 'yan ƙasa wanda yake da hanya ya samu ya buɗe hanyar shi ta Starlink saboda ya gyara ya samu ya hau bisa na'urori ba a cikin ya wahala ba kuma a cikin kwanciyar hankali da sauƙi. To me sai yanzu muka gane ke an samu watanni mutane surtout matasa suna buɗe hanyoyi bisa kan na'urori da ake ce ma Wi-Fi zone. To wannan Wi-Fi zone ɗin ya kawo kamar cikas da yawa. Menene cikas da yawa? Ba kamar cikin doka ba ne mutane suke zuwa suna buɗe. To da muka ga abin yana ya wuce aya da ido, donc ARCEP ta yi communiqué na jayo hankalin al'umma da waɗanda suke aiki da shi. Mun ji da yawa suna cewa a ARCEP ta hana, ko ARCEP ta ce a tsaida, ko ARCEP ta ce za ta yi mutane. Ba haka nan ba. Aikin saƙon ARCEP mu waye ma mutane kai. Waɗannan Wi-Fi zone ɗin akwai ƙa'idodi da doka ta sa da ya kamata mutane su je su bi. Kafin ka buɗe hanyar Wi-Fi zone ka ba al'umma, me ya kamata ka yi. Kuma buɗe Wi-Fi zone ɗin nan hanya biyu ce. Akwai wanda cyber cafe ne zai cikin ɗakin shi ya sa na'urorin shi, mutane su shigo su zo su yi connecté su tafi. Wannan bai taka ma hakkin kowa ba. Akwai waɗanda kuma in suka yi Wi-Fi zone ɗauka ne suke su ba da tikiti su ce cikin anguwa su watsa ko ina Kuma mutum ka zo in kai connecté awa guda ta 20 ko awa 12 ka biya 80 da shi da su. To wannan shi ne muka ce to ya kamata a waye ma mutane kai, a shaida ma kowa da kowa, al'umma da waɗanda suke aiki da shi, waɗanda suke kasuwanci da wifi zone ɗin nan, doka ga abin da ta ce. Kenan muka ce musu su zo nan ARCEP, akwai kundi da ya kamata su buɗe, musamman wa da wa suke yi, kuma me ya kamata su yi saboda su gyara zaman su bisa kan kasuwanci da suke yi. Tunda lalle in kana son kai kasuwanci sai ka bi ka'ida, sai ka bi doka. In baka bi doka ba abin bai yi ba. To muharin kenan muka yi wannan communique, sai muka ga kuma kash, mutane da yawa ba su gane ba. Da yawa sun hurgice, da yawa sun tada hankali. A kwana biyu a nan ARCEP mun samu kamar kimanin mutum 500 da suka zo wajen mu saboda an ce musu za mu rihe ko za mu je mu kama. A'a, shi abin da muka ce mutane su zo su kama, su zo wurinmu su nemi bayani, mu kwatanta musu me ya kamata su yi saboda su yi regulariser, don su daidaita daidai ga loi da kundi na da dokoki, me ya kamata su gyara. To wannan muhawarar da muka yi don mu ƙara gaya ma mutane, al'umma da nan Niamey da can cikin ƙasa, gashi abin da muke so da wannan communique. Mutane su zo wurinmu mu kwatanta musu me ya kamata su yi, tunda in ka baka bi doka ba kuma hallo gaba in ka je doka za ta buge ka, ko ba gaskiya ba? Kenan kahin a je ga doka ta bugi mutum, gwanda mu faɗa ma waɗanda suke kasuwanci da waɗannan na'urorin me ya kamata su bisa kan Starlink. Na ɗaya. Na biyu, mutane su san ke a kan wannan kin yau kun san halin da ƙasar Nijar take ciki. Kenan mutane su yi hankali da masu kasuwanci da shi, baka san ba akwai wanda mutanen da ba a yarda da su ba su zo su yi wani aikin da bai kamata ba. To wannan tunda kai sunanka muka sani, duk wanda zai ɗauki antenne ɗin Starlink sai ya kawo carte ɗin shi, akwai wanda ake cewa jagora, a sunanka ne. In wani ya je bisa kan na'urorinka ya aikata abin da ba shi ba, kai da kake aiki kai za a kama, kai doka za ta zo ta buga. Kenan mutane su gane da haka nan. Na ɗaya. Na biyu, mutane su gane ke mu da ARCEP da gwamnati yau burinmu shi ne ko ina duk wanda yake son ya aiki da na'ura, duk wanda yake son ya aiki da tarho, ya kamata ya sani a tsakan Nijar zai aiki yadda yake so, amma a bi doka, a bi doka. To wannan ne muke so mu bayyana ma mutane, mu shaida ma mutane su gane. Kuma wannan muhawara lalle kun gani, masha Allah, mun tattauna, mutane sun gane, kansu ya waye. Kuma kahin ƙare akwai bayani guda da zan yi. Ko ina sai a ce Niger communication ta fi ko ina tsada. Mu akwai kwamiti da muka sa, akwai association de défense des droits des consommateurs, tare da su muka aiki. Mun diba Niger ita ce ƙasa ta biyu a cikin espace ɗin UEMOA a nan wurin da en tout cas tarif ɗin kuɗin sun yi rahusa. Wannan mutane su gane. Sai dai yalla a ce ko akwai matsala wurin qualité de service. Nan da wata 2, 2 da rabi, nan muka zo muka yi taro, muka yi muhawara da opérateur. ARCEP ta taro su gaban ku 'yan jarida. Mun gaya musu ƙorafin masu aiki da layoyin hannu. Nan suka zo suka faɗi, suka ce ga matsalolinsu. Cikin shi akwai wannan harka ta security wanda mutane su je su ɓata na'ura su yi wani. Wannan ma ARCEP ta sa kwamiti wanda yake nake lissafi ya ga da za mu yi a sauƙe ma mutane wannan matsaloli. Donc vraiment shi ne dai zan ce a taƙaice abin da ya sa wannan muhawarar muka zo mu gane ma juna, mu waye wa mutane kai su gane bisa kan ba wai ba ko muna so mu takura ma wani ko na a'a, saboda dai a waye kai mutane su gane to ya kamata a je wajen doka a san abin da za a yi, a yi daidai, amma a diba a gani a yi respectan doka. Donc a taƙaice shi ne nake so in gaya muku. Na gode muku.
A fannin tsaron nan, ko akwai wasu misalai da kuka samu na waɗanda suke bi ta hanyar wannan wifi zone domin aikata laifi? Daga cikin abubuwan da mutane suke yi, akwai abubuwan da kuka samu na misalai?
Eh, akwai misalai tunda Yanzu ko maƙwabta da ake takura ma, duk da mun samu ƙorafi daga Difa, mun samu ƙorafi daga Maraɗi, mun samu ƙorafi daga waɗansu garuruwa dai da mutane suka rubuta mu, suka ce musu su suka ce mu ba ma wani wannan ba, kamar hakkin maƙwabtaka. Kana zaune signal ya zo cikin gidanka, wani baya buƙata, ko kuma mutane suna jikin katangarka ko su yi wannan. Duka wannan mutane sun rubutu, sun yi ƙorafi, suka ce su gaskiya ba su yarda ba, yana musu aikin asha. Ka gani. Na biyu, wannan wifi ɗin da kake gani frequency yake ɗauka. To kamar frequency ɗin wannan in ka ɗauka yanzu kamar tsakanin radio da radio, in wani ya ɗauka a cikin ba a san da shi ba, ya ɗauki band ɗin wani, ka gani yana iya hanawa tsakanin radio biyu frequency ɗin da kake nema ba ka samu. Ko kuma signal na radio na Nigelec for example, ko na ambulance, ka gani, ko na wuraren tsaro. Duka wannan ana samun matsala bisa shi saboda me? Saboda frequency ne wanda mu ba mu san da su ba. Ka gani kenan yana kawo abun asha. To wa'annan abubuwan biyu su ma kaɗai ya isa zama matsaloli. Banda wanda na gaya maka, wanda kamar mutane suna iya zuwa bayan kai wanda aka je aka yi rajista aka san kai ne ka ɗauki antenne ɗinka Starlink, a je a aikata wani abu. Tunda mutumin kuɗi ne ya kawo, ka amshi kuɗin shi, ya je ta baya ya aikata wani abu. In aka zo aka diba, a na'urar wane ce, shi za a zo a ɗauka. Ka gani? To kenan mutane su yi hankali, su yi la'akari da wannan. Voilà un peu a taƙaice abin da zan iya ce a bisa kan kayan asha da ake yi. Na gode.